Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udhu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى الدين، وبعد. A wannan Asabar mai tarin albarka, Asabar ta biyu a cikin watan Ramadan, a wannan hantsi mai albarka muke ɗorawa a kan abin da muka fara dangane da abubuwan da Annabi alaihi salatu wasalam yake so da waɗanda baya so. Wanda za mu fara da shi yau, kamar yadda muka saba domin koyi da malamai, za mu fara da abin da ya fi ki alaihi salam, mu kare da abin da ya fi so, kuma yi muwafaka Allah ya sa mu dace mu zama cikin waɗanda Annabi alaihi salam yake so. To daga cikin abin da Annabi alaihi salam yake ki a abinci shine tafarnuwa. Annabi alaihi salam baya son tafarnuwa ko misƙalar zarra. Lokacin da ya yi hijira alaihi salatu wassalam ya je Madina, taguwarsa alaihi salatu wassalam ya sakar mata akala, ya ce ku batta fa innaha ma'amura, umarni take bi. Bayan an shigo gari tana tafiya ita kaɗai, ba wanda yake riƙe akalarta, tana zuwa wani guri sai ta durƙusa. Tana durƙusa sai ce hunal manzil, nan ne gida. Gurin kuma gurin da ake kauɗar dabino ne na waɗansu yara guda biyu marayu, ɗaya ana kiransa Sahalu, ɗaya ana kiransa Suhailu, mahaifinsa sunansa Amuru, kuma suna ƙarƙashin kulawa tunda marayu ne ta Mu'azu ɗan Afra. Wannan guri da ta durƙusa sai ce nan ne gida. To shine masallacin Annabi alaihi salamu na yanzu, dan da fili ne dabino kawai ake kauɗa. Sai ta sake miƙewa, ta yi gaba kaɗan, sai ta sake durƙusa a ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, wanda Bahaushe ke ca da shi mai gidan dashi. Da ta durƙusa a nan, Abu Ayyuba murna ta kama shi, duk duniya ba mai bako irinsa, sai ya sauke kayan Annabi alaihi salam ya yi cikin gida da su. To shine Annabi alaihi salam ya sauka a gidansa. A lokacin da Annabi alaihi salam ya sauka a gidansa, suka yi Annabi alaihi salam ya hau bene, ya ce a'a, a jakin bene zai zauna. Da ya zauna a nan gidan, to koyaushe sukan yi abinci su kawo masa alaihi salam. In suka yi abinci suka kawo, yakan ci. Salasanin ya gama, musamman na dare, ana kaiwa daman ba mai bacci, ana sauraro a ga abin da ya rage ɗin, su ga ina ya sa hannu, ina alamun yan yatsunsa suke. To sai su yi maza, sun samu arzikin da babu irinsa, sai su ci wannan gurin, sannan kuma a cinye abincin. To kullum suna yin haka suna jin daɗi. Ran nan da suka yi abincin suka kai har talatinin dare, da aka zo ɗauka aka shiga da shi gida, buɗa da za su gaba ya taɓa ba. Hankalinsu ya tashi, ga dare ya yi. Sai ce ya Rasulullahi ya? Sai ce ai tafarnuwa kuka sa, ni kuwa ina ganawa. Ganawar iri biyu ce. Jama'a suna zuwa daga gari gari wajen masa sane da zuwa alaihi salam, da masu ganin kwakwaf irin Yahudawa su zo su gaya yake ne.
Sannan akwai mala'iku da suke tare da shi, mala'ika Jibril alaihi salam da sauran mala'iku. Don haka a ɓangaren mala'iku, abin da ɗan adam baya so, mala'ika ma baya so. To annabi alaihi baya son ya cutatar da mala'ikun da Allah yake turo su wurinsa salatu wassalam. Sannan a wayewa ta rayuwar duniya, duk mutum wayayye mai basira wanda ya san haƙƙin mutane, to ba zai yi abin da in za su yi hulɗa da shi ba za su dinga jin rashin daɗi, sai dai su yi haƙuri da shi, su yi kara, ba su yi masa magana ba. To da haka idan zai ci tafannuwa, in za a yi hulɗa da mutane sai dai su yi kara domin ba sa son warin. To don haka saboda wannan abun guda biyu, annabi alaihi ya cin tafannuwa. Kuma sai ya ce duk mutumin da ya ci tafannuwa to kar ya zo masallacinmu, ya zamansa a gidansa. Shi yasa a tsarin shari'a idan mutum ya ci tafannuwa, sallar juma'a ta sauka a kansa, ba za shi ba. Saboda in ya je, wato zahira ce gaira hadariya, tsabagen gidadanci ne, tsabagen rashin sanin haƙƙin jama'a, mutum ya ce shiga cikin jama'a. To da haka annabi alaihi salam ya ce wanda da ya ci tafannuwa ma kar ya shiga masallaci. To wannan tafannuwa kenan annabi alaihi salam baya so. Amma ko bai haramta ta ba cewa haramun ce ba in an ci halakci. Amma yana ba da shawara wanda duk zai ci tafannuwa, in ya dage ya nace, to ya dafa ta ta dahu. Haka yake cewa, ko albasa a dafa ta ta dahu, sannan mutum ya san kuma irin dabarun da zai mata. To a yanzu a yanayin zamani, idan mutum ya wani abu ya samu ya ci wata tafannuwa, saboda warinta da shiga cikin mutane, to abin da ake yi sai mutum ya samu ta zargade, sai ya zuba a baki ya kumurya da shi ya ta tattaunawa. In ya tauna ya tauna ya tauna kamar yadda yake tauna goro, in ya daɗe a bakin sai ya zubar ya kurkura bakinsa. To wannan tafannuwar ba za ta fito cikin mutane ba, sai dai ta ciki. Lokacin da ya numfashi dole wannan numfashin ta sai ya fito an ji. To sai abu na biyu bayan tafannuwa, sai kanwata, ita ce albasa. Ita ma annabi alaihi baya ci, saboda ita albasa wari ne da ita a baki. Ita ma in za a ci ce to a dafa ta. In an dafa an ci, to a kurkura baki, a wanke, a sa asuwaki, a goge baki. Amma cin albasa ita kadai, mutum ya ɗauki ɗanyen albasa ya dinga ci kuma ya gama ya shiga cikin mutane, shi ma zahira ce gairu hadariya, babu wayewa a cikinta, babu kula da haƙƙin wani. Don haka annabi alaihi salatu wassalam baya cin albasa. Sai kuma albasa kwaɗi, ita ma haka, duk suna da dangi ɗaya da irin wa'annan, duk da dai ita kusan ba a cikin gari take ba, illa akwai ta, ita ma kusan nau'in irin wannan ne da ita. To duk hukuncinsu ɗaya. Sannan daga cikin abin da annabi alaihi salatu wassalam baya so shine cin abinci na tsakiya. Idan an zo cin abinci, mutum ya saka hannu a tsakiyar kwano ya ɗauke abincin, ko ya ga nama ya ɗauke, ko kuma na miya take ya sa hannu a ciki ya ɗauke, ko dai mai na abinci ya fara cin tsakiya. Annabi alaihi salam yana kin wannan. Yana can za ku ci abinci, ku ci daga gefe, daga gefe za ku ringa ci, ka ci inda gaban ka yake, kana ci kana ci da haka har ka zo tsakiya. Wannan sunna ce ta annabi alaihi salatu wassalam. Akwai Umar dan Abu Salama, ya zauna hannun annabi alaihi salam lokacin da annabi alaihi salam ya auri na Ummu Salama, yana ƙarami shi dan. Suka zo cin abinci da annabi alaihi salam, sai ya ga yana cin abinci yana saka hannu ko ina. Sai shi da shi, ya gula, kai ƙaramin yaro, kul biyaminika, ya ce sammillaha, ka ambaci Allah in zaka fara cin abinci, ka ce bismillah. Sannan kul biyaminika, ka ci da hannun dama. Sannan wa kul mimma yalika, ka ci iya gabanka. Kar ka zama kana saka hannu ko ina kana hangen abin da yake cikin kwano, na gaban wane ya fi nama, na gaban wane ya fi miya, na gaban wane ya fi mai. Wannan shi ke sa mutum ya zama mai kwaɗayi, mai haran-harantu, mai hangen abin hannun mutane. Haka shari'a da abin da annabi alaihi salam ya zo da shi, sai mutum ya ci iya gabansa, ya ci da hannun dama, sannan ya bismillah kuma ya ci iya gabansa. Amma abin da ake so ga mutum wajen cin abinci, kafin ya fara, to ya fara wanke hannunsa.
Mafi yawan cututtuka da suke samun mutane, ka ga mutum ya zo yana mata gugun ciwon ciki, a je asibiti a yi ta bincike a rasa magani, cin abinci ba wanke hannu ne. Sannan kafin mutum ya ci abincin, in ya wanke hannun ya kurɓi ruwa, amma ba na zafi ba, ruwa haka na al'ada kamar ruwan randa, mutum ya makwarwa uku, wannan duk abin da yake cikin hanjinsa zai tace shi, zai daidaita na'urar tace abinci a cikinsa, amma ba ya sha abu mai zafi ba. Masu cewa mutum ya sha shayi ko hanjin cikin sa warware, kuskure ne. Ba abin da zai taɓa tacin hanjin cikin sa warware, sai dai ya lalace, sai ya shekara da shekaru yana ya gamu da ciwon cikin da za a kasa gane shi. Cin ruwan zafi a farko kafin a ci abinci shi ke haifar da wannan. Da aka shari'a abin da ta ajiye shan ruwan sanyi, shi sa in aka kai Ramadan shari'a ta ce ka ci dabino, in babu ka sha ruwan randa, saboda ba ci ka fara shan shayi ba, saboda cikinka ya daɗe ya samu awanni, to wannan shine zai warware maka hanjinka kuma ya daidaita maka na'urar da take wato tace komai a cikin cikin ɗan adam. Wannan ita ce koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da cin abinci. In an gama cin abinci kuma sai mutum ya hamdala, ya gode wa Allah subhanahu wata'ala, sannan ya siɗe 'yan yatsunsa. In ya zo siɗe 'yan yatsun kuma ba haka kurin zai saka 'yan yatsunsa barkatai ya siɗe ba. In an zo siɗe 'yan yatsu na cin abinci, wannan dogon ɗan yatsa shi ake fara siɗewa, sannan sai a siɗe mai binsa, sannan a siɗe ɗan ƙuri. In an siɗe waɗannan uku, sai kuma a dawo babban ɗan yatsa a siɗe, sai kuma a ƙare da ɗan yatsa wanda ake kiransa mununi. Wannan ita ce ƙa'idar siɗe 'yan yatsu na shari'a. In mutum ya gama cin abinci, ya siɗe dogon ɗan yatsa, ya siɗe mai binsa, sannan ya siɗe ɗan ƙuri, sannan ya ɗaya siɗe babban ɗan yatsa, sannan kuma ya ƙare da mununi. In ya gama wannan, to kuma ya sa ruwa inda sabulu ya wanke hannunsa. Annabi alaihi salam ya ce mutum ya guji cin abinci ya bar hannunsa haka ya kwanta, wannan yakan ja masa illa. Illa kuma guda biyu, takan ja masa illa aljanu, saboda su mafi yawa ƙanshin abinci shi yake ƙosar da su. Sannan yakan ja mutum wato maja ciki, dabbobi wanda suke jan ciki kamar su maciji da makamantan irin waɗannan, warin abinci ko ƙanshin abinci shi ke ɗauko su daga wani guri mai nisa, sai su jiwo sai su taho. Mutum watakila yana bacci, in bai sa abu sai maciji ya sare shi, inda yana barin irin wannan, ko wani abu mai illa, ko wani shanshani ko ta kunama, sai ta zo ta illata mutum. Haka Annabi alaihi ce mutum ya wanke hannunsa in ya gama cin abinci, kar ya bar hannunsa haka. Wannan yana daga cikin abubuwan da Annabi alaihi salam ya koya mana. To sai abinda Annabi alaihi salam baya so shine shan ruwan zafi. Annabi sai baya shan ruwan zafi, saboda ya ce abincin yan wuta ne. Allah ta su kuma an hamiman faqad da am'ahum, ana shayar da su ruwan zafi sai ya hada su da olsa. Dan shi ruwan zafi duk zafinsa in aka saka shi a ciki ba a jin zafi. Duk abinci duk zafinsa in ka kai shi uwar hanji ba za ka ji zafinsa ba, saboda hatta matatan man fetur ƙarfin wutarta da zafinsa bai kai na uwar hanjin ɗan adam ba. Kawai hakimi ne ya hana baka ji, ya tsare akwai zafin mai ƙarfi amma kai ba za ka ji ba. Duk abin da aka saka zai narka shi, ko ka shekara ka saka a cikin uwar hanjin za ta narka ta, amma kai ba za ka sani ba. To saboda haka ko ɗan wuta idan aka ba shi ruwan zafi cikin ba zai ji zafin ba, amma abin da zai yi zai haifar masa da walsa, shine gyambo a ciki, shine Allah ce qadda am'ahu. To don haka Annabi alaihi salam yake kin shan ruwan zafi, yake kuma hana musulmi shan ruwan zafi, domin yana da illoli wanda ba haka ake so ba. Sannan kuma ruwa mai dan zafi zafi haka, ba mai zafi can ba, shi ma haka aka ce yakan sa mutum kumburi, ba a fiye son sa ba shi ma. Amma ruwa mai sanyi ko ruwan randa haka wanda ya zama sanyi kalau, ko wanda yake cikin kula ko tulu ko randa, shi kenan wannan ana amfani da shi, ba shi da komai. To wannan a taƙaice dan hasken da zan ba mu kenan dangane da abubuwan da Annabi alaihi salatu wassalamu baya so a wajen abinci. To sai mu tsallaka kuma abin da ake so alaihi salatu wassalamu a wajen abinci. Annabi alaihi salamu daga cikin abin da yake so a abinci yana son karfata, karfata ta akuya.
Da lokacin da aka yanka dabba, annabi sun aka karfata ake ɗauko masa, sai a gyara masa, a soye masa ita ko kuma a gashe masa ita, alayhi salam ita yake ci. Akwai wata rana da ya taɓa sa aka yanka akuya a halin tafiya, aka yanko karfata aka kasa aka kawo aka cinye. Sai ya ce da mai gasawar, je ka sake yanko karfata. Sai sake yanko karfata aka gasa aka kawo, da aka cinye sai ce je ka sake yanko karfata. Sai ce Rasulullahi ai bi take da shi. Sai ce da kayi shiru muddaran sai ka je ka yanko, sai ka gani kuma ka yanko din, amma kai gajen haƙuri. Sai bai masa awo na annabi ba, sai ma awo na hankali. Ya ce ai bi ne. Sai ce na san bi shi, amma da ka je ba kai magana ba za ka yanko, muddar na ce ka je ka yanko sai ka yanko. To saboda san da yake yi na karfata, labarin ya je ko ina da an san ine shi sa ran da ya ci Khaibara alaihi salatu wassalam, wata bayahudiya Hindu sai ta je ta saka madas a cikin karfata ta gaso ta kawo masa, ta ce saboda an ci gari an yi komai don girmamawa gata. To shi kuma annabi ne alaihi salam. Ana zuwa sai Bishr bin al-Bara'i radiyallahu anhu sai ci, shi ya saka a baki ya tauna har ta tafi. Annabi sai yana haka, sai ta ce karkaci sanmu ne a jikina. Sai ce kuwa ɗauke hannunsa. Shi ko Bishr bin al-Bara'i take ya faɗi ya mutu. Sai ce a zo da ita. Sai Hindu ya kika yi haka? Sai ta ce ka gallaba maza, duk inda ka dosa inda ya ɗa namiji ne sai ya tsinki. An rasa yadda za a yi ba mai kwanciyar hankali. Shi yasa in kai ba sarake ne faɗin ƙasa kake in hutar da mutane kai, in kuma annabi ne shi na gashi kuma na ga ta faɗa maka da kanka. Abu ta faɗar aka ce ya ƙyale ta alaihi, ta faɗa aka ce ya miƙa ta gurin ƴan uwan Bishir bin al-Bara'i radiyallahu anhu, ya ce su ɗauki fansa a kanta ko su yanke hukunci a kanta, su ne da haƙƙi, tunda su ne masu bin jini. To son da yake wa karfata shine yasa ta yi amfani da wannan damar ta masa haka. Sannan daga cikin naman da annabi alaihi salam yake so a jikin dabba, yana son naman wuya, daga wuya abin da ya taho har ƙarshen bayan dabba, wanda Bahaushe yake kiran naman tsara. Annabi sai yana son tsara. Shi naman karfata masana suka ce a cikin nama da naman tsara su ne naman da ba su da nauyi a uwar hanji. Duk wanda ya ci ba sa masa nauyi a uwar hanji, sannan kuma suna da saurin narkewa. Sannan kuma abin da jiki yake zuƙa na naman karfata da naman tsara, abin da jiki yake zuƙa ya fi na sauran nama. Domin mafi yawan nama an mutum ya ci bayan gari yake zama, amma tsara da karfata naman mafi yawa jiki yake bi. Saboda haka annabi alaihi sai aka ga wannan ya fi zaba, da masu hankali suka bi sai suka cewa zabi ne na annabin Allah wanda Allah ya zaba, duk abin da zai zo da shi sai ya fi na kowa alaihi salatu wassalam. To yana son wannan. Sannan annabi alaihi salamu a cikin abin da yake so a kayan ciki ƙwaya ɗaya tak, annabi baya cin tubura, baya cin hanji, baya cin timbi, baya cin koda, baya cin sauran irin wannan. Ƙwaya ɗaya ke ci, ita ce hanta. Kuma an ga yana santa alaihi salam, an zo sai a yanka, sai a fitar masa da ita, sai a gasa masa alaihi salamu sai ya ci. Amma bai haramta wa'yancan sauran ba, da su hanji su tumbi su wane ne duk bai hana cin su ba alaihi, amma shi akan kansa wannan ya fi so ita hanta din. Sannan daga cikin abin da annabi alaihi salam yake so na abinci, yana son marak, wato romo. Annabi sai yana son romo marak, ai abinci ai masa romo, ai miya mai mara kauri, wanda ita ce 'yan zamani suke fara suke ce mata wato miyar sha, irin wato miyar dai da ake sha wanda ake yi a gidajen 'yan kwari haka, da wanda suka waye akan yi a zazzaba a kofi ko irin 'yan tasoshi ɗin nan, kowane kafin ya ci abinci sai ya fara shan wannan. In ya fara sha sun da ya ci abinci tana samar da appetite, wato mutum ya dinga jin sha'awar cin abinci. To annaba su mutuntuni daman shi wannan yake so, yana son ya samu romo ya fara sha alayhi salamu, sannan daga baya a ci abinci. Kuma in ya zo yana cin abincin ma yana son roman alaihi salatu wassalam. Sannan daga cikin abin da yake so a cikin abinci a miyar kuma yana son kabewa.
Wadda ake yanyankawa aka yi kamar taushe a yanyanka kabewa, ita ake kiranta diba. Yana son diba. Wani maulansa bararrensa ya taba shirya masa abinci, ya gayyace shi ije, ya ce da aka je sai na ga Annabi alaihi salamu duk inda ya ga kabewa sai ga ya sa hannu ya ɗauke ta sai ya ci. Ana zai ce tun daga ran nan nake sha'awar cin kabewa a cikin taushi, saboda ya ga Annabi alaihi yana santa kusan. Sannan Annabi alaihi yana son duk dangin kulubutu, shine alƙaru, yana son dangin kulubutu. Daman kabewa dangin kulubutu ce, kankana dangin kulubutu ce, abin da ya shafi irin wayannan ɗin duk da ake amfani da su, da wanda ake yin barangwaje da shi na ƙasar Hausa, da dangin kulubutu ne, kamar irin su wato dima wanda bai riga ya yi kwari ba ya ɗaci, akan ɗauke shi akan dafa akan kwaɗanta shi a yi amfani da shi, kamar irin su wannan gurji. To duk wannan dangin kulubutu ne. Annabi alaihi yana sha'awar abin da ya shafi dangin kulubutu. Sannan a cikin miya Annabi alaihi yana son vegetable soup, wato miyar da aka yi ta da wato vegetables. Har yanzu mutanen Madina suna nan suna gadon vegetable soup. Miyarsa za a ga sun yi, an sa mata karas, an sa mata yan wani ƙwayoyi haka a ciki, an saka gurji, an saka duk irin waɗannan abubuwan da su ɗan dankalin turawa, sai a miyar. In ka zo ka ci wannan miyar ka sha, ta ishe ka amfani, ta fi irin sauran abinci da mutum zai ce mai da kawai masu matsayin dusa. To wannan yana daga cin abincin da Annabi alaihi salatu wassalam yake so, mara wato romo, kuma yana son wadda aka yi da vegetables, wato 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki masu ban sha'awa. Sannan kuma yana son dangin rubutu alaihi salatu wassalam, kuma yana cin alwato wato kabewa da take cikin miya. Sannan Annabi alaihi yana son zut, wato man shanu, shi yana cin abin da Annabi alaihi salatu wassalam yake so. Sannan kuma yana son taro dabino, wato yakan ci ruɗabu wanda ake kiransa gauɗe, yana cin kuma bushashe wanda ya duhu aka kuma shanya shi ya haɗe ya tashi daga gauɗe ɗin. To Annabi alaihi yana son wannan. Saboda haka idan ya kai azumin Ramadan alaihi salam, yakan ci kamar ƙwaya 3 zuwa ƙwaya 5 na wannan dabina. Idan babu sai ya ci gauɗe, idan babu to sai kuma ya sha ruwa. Shi ma nan masana suka ce hikima ce a ciki ba ƙanƙanuwa ba. Bayan an yi wannan, in aka yi sallar magariba sai ga tsakanin ɗan cin wannan da sallar magariba yakan ɗauki rabin awa. To shi dabino idan mutum ya ci shi, uwar hanji tana iya gama narka shi a rabin awa. Babu haɗari ga ɗan adam irin ya ci abinci uwar hanji ba ta gama narka shi bai sake ɗora masa wani, wannan ba zai lafiya ba. To amma sai a ga Annabi alaihi salamu zai ci na dabino ƙwaya 3 zuwa 7, sai ya sai ya kurkurwa makwarwa ɗaya, sai ya tashi kuma a yi sallah. Bayan an yi sallah ko sai a kawo abinci mai ɗan nauyi sai a ci. Amma mutum ya zo shan ruwa ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan, ya ta gamje-gamje, to ba zai cikakkiyar lafiya ba. Amma a tsarin sunnar Annabi alaihi salamu shi haka yake. Sai masana suka ce idan mutum yana azumi mafi yawa sukarin jikinsa ƙonewa yake, amma da ya ci wannan dabina a cikin 'yan mintuna zai da masa da sukarin jikinsa, zai samu nutsuwa. In ma da yana ɗan wata hajijiya hajijiya, zai ga wani hajijiya ta tafi. Akwai likitanci mai ƙarfi a cikin yadda Annabi alaihi salam yake shan ruwa idan magariba ta yi da azumi. Allah ya samu dace. To sannan daga cikin abin da Annabi alaihi salam yake so shi kuma na sha, yana son alhalawa, wato abu mai zaki, alawa alawa haka, musamman ruwa wanda yake in zai sha alayhi salamu sai an sa masa wani abu mai zaki. Baya son abu mai ɗaci a cikin abin da za a sha. Shi ma duk likitoci da masana kula da lafiya sun san babu abu mai haɗari ga hantar ɗan adam irin ɗaci. Hanta ba ta son ɗaci, hanta tana son abu mai zaki-zaki. Naka Annabi alaihi salamu daga cikin ruwan shansa baya shan ruwa sai wanda ya kwana. Tataccen ruwa Annabi alaihi salam yake sha, ba a shan gurbataccen ruwa. Dan haka idan lokaci yayi Annabi alaihi salamu yake yi, ba sai ne muku bayani.
Ne ba tunda ba lokacin da zan gaya muku yadda yake yi ba alayhi salam. Wato akwai daidai ƙarfe kaza na la'asar da yake ajiye ruwa, yake ɗaukar ruwan da hannunsa alayhi salam. Sannan a ɗauko birgami kamar mu ce kwano ko ƙwarya, akwai launin cikin da yake so alayhi salam, shi ma ba sai na gaya muku ba. Sannan da kansa alayhi salam zai zuba ruwan, in ya zuba kuma sai ya rufe, sai ya kwana. Dan ba da rana ake ajiye ruwan ba, da la'asar ake ajiye. Akwai daidai minti ƙarfe kaza yake sawa. Sannan in ya kwana dare komai kwantawa yake. Sannan bayan an yi salar asuba daidai ƙarfe kaza, to a wani lokacin kuma sai ya ɗauko da hannunsa alai, sai ya ɗauko empty birgani, shi ma cikin yana da wata kama da ake so, to sai ya ɗauka da hannunsa alai sai ya taci wannan turgubar da dattin, sai a zubar da shi, tataccen shi ake ɗauka. To sannan sai ya ɗauko kuma kofi alaihi salam. In ya ɗauko kofi, amma baya ɗaukan kofi mai mulki, sai wanda yake mai sungul. In ya zo ɗaukansa shi ma alaihi salam akwai ɗan yatsa ƙwaya ɗaya a hannunsa da yake cirewa, sai ya ɗaga, sun yi ajiye, sai ya zuba ruwan. Sannan zai zuba zuma da ba za ta gaza cokali 3 ba. To sannan sai ya ɗauko babban ɗan yatsansa wannan, sai ya saka a cikin zumar ya bismillah. To akwai yadda yake juya ta zuwa hagu haka, sai ya juya ta, shi ma ba sai na gaya muku sau nawa yake ba. Sannan kuma in ya dawo zai maimai kuma ya juya da wannan, shi ma ba sai na gaya muku sau nawa yake ba. Sannan in ya gama, ta gama haɗuwa, ta zama mai sanyi, kuma ga ruwan tatacce, ga zuma an saka, kuma ya haɗu da zumar. To sai ya ɗage ɗan yatsa guda, ɗan yatsansa guda ɗaya alayhi salam, sai ya ɗaga kofin. Sannan in zai saka a baki kuma sai ya mai da wani ɗan yatsan da ya ɗage, sai kuma ya ɗage wani daga cikin ‘'yan yatsansa guda huɗu, guda biyar ɗin, sai ya cire ɗaya kuma, sai kuma ya ɗora kofin a daidai tsakiyar leɓe, sai kuma ya sa a baki. In ya saka a baki alayhi salamu, akwai yadda yake zuƙa da daidai yawan zuƙar da yadda zai haɗiya alayhi salamu, sannan ya sake ya kuma sakewa a lokaci ɗaya, sai ya ɗauke alayhi salam, sannan ya sake sawa. In ya sake sawa zai yi zuƙa guda ɗaya, in ya haɗe sai ya sake ta biyu, ya haɗe ya sake ta uku, amma kowace akwai gwargwadon abin da yake zuƙa, ba iri da yake zuƙa ba, da ta ɗaya da ta biyu da ta uku, ita ma waccan ta tsakiyar haka. Sannan ya sake sawa a baki alayhi salam, sannan ya zuƙa. In ya haɗe sake zuƙa, ya haɗe sake, to ya shanye. Saboda haka annabi alaihi salam so uku yake shan ruwa, amma ba zuƙa uku ba, zuƙa tara. A na farko sai ya zuƙa uku, ta farko ita tafi yawa, ta biyu ta ke binta, ta uku ke binta. Sannan sai ya ɗauke numfashi, sai ya sake sawa, shine sawa ta biyu, sai ya zuƙi mai yawa alayhi salam. In ya haɗe sai kuma ya zuƙi na biyu wanda bai kai wannan ba, sai ya haɗe, sai ya zuƙi na uku bai kai wannan na farko na biyun ba, sai ya haɗe, sai ya ɗauke kwana, sai ya shaƙi numfashi, sai ya sake sa na uku. Da ake cewa yana sha so uku, ba sha so uku yake kai tsaye ba, sha so uku yake amma so tara alayhi salatu wasallam. Kun dai jawo ne sai da ne muku bayani. To wannan kenan annabi alaihi salam yana yi. To sannan kuma a cikin wanda kuma bai zuba zuma ba, ana samo masa zabibi. An ce zabib ba zabibi irin namu wanda ake yin tiri da shi ba, wanda yake galora a saka abu ya zama ya kaɗu ya zama mai wani launi. A'a, zabib shine kaudar inabi, inabi da ake mai da shi kauɗa, wanda mata suke sa shi a cikin dafa duka in za su yi kaji tana zaki. To irin sa annabi alaihi sana samun kamar goran nono, sai a zuba inabin an wanke shi, sai a cika shi da ruwa, sai a ajiye. Idan ya kwana ɗaya ya zama tsimi, sai a dinga tacewa, sai dinga sha kamar yadda muke lamurje a nan. To annabi alaihi da wannan yake. Ko kuma a ɗauko dabino mai kyau, sai a zuba a ƙwarya, sai a cika da ruwa, sai a sa fefai a rufe. In ya kwana ɗaya shi ma ya zama lamurje, sai a tace ya dinga sha. Ya sha yau gobe jibi, in bai kare ba sai a zubar da ruwan, sai a ɗauki tukar, sai a ba dabbobi su sha. Shi daiman da'iman in dai zai sha ruwa alayhi salam a gida yake, to sai an sa masa wani abu mai zaƙi saboda lafiyar hanta alayhi salatu wassalam, haka yake yi.
Sannan Annabi alaihi salam yana son zuma, ita ma tana daga cikin abin da yake so alaihi salatu wassalam, don haka ke sa ta a cikin ruwa da safe isha, sannan kuma yakan sha ta haka alaihi salatu wassalam, ko farar saƙa ko baƙar saƙa ko dai wace iri ce, Annabi alaihi salatu wassalam yana son zuma. Sannan yana son ruwa haka, ruwan randa wanda ko ba haɗa shi da kuma, amma wanda yake mai sanyi, wanda ya sanyi kalau, ba wanda yake da dumi ba, ba kuma wanda yake da zafi ba, kuma wanda rana ta shiga cikinsa ta ɗumama shi ba, wannan shi ma ba a san shansa. To wannan a taƙaice irin abin da Annabi alaihi salatu wassalam kenan yake so a cikin wato abin sha. To sai daga cikin abin da Annabi alaihi salam yake so kuma a wajen tufafi, Annabi yana son riga alaihi salatu wassalam. Dan zamanin su kusan akan yi riga amma ba a wando, sai dai kwarjalle a lokacin abin da suke kenan. Kamar inda alhazai in mutum namiji zai haramar haji yake ɗaura wannan haramin, ya ɗaura wannan abin a jikinsa, sannan ya ɗauko mayafi ya yafa. To su mafi yawa haka suke yi, sai su ɗaura wannan abin kamar na harami, to kuma akwai na yafa kuma sai a yafa. Gwaninta da kuma isa mutum in yi wannan ba karaman abu ne da shi ba. Suna irin wannan, Annabi alaihi yana haka, sai ya ɗaura wannan abin, in ya ɗaura sai ku ɗauko ya yafe kamar yadda ake na harami. Sauran sahabbai duk suna irin wannan. Sai na Abdurrahman dan Auf radiyallahu anhu ranar da ya ba da raƙumi 700 ɗin nan da kayan kansa da komai komai, lokacin aikin wannan shigar ita masu arziki, yana takama da cewa yayi koyi da Annabi alaihi salatu wasallam, koyewa Allah wannan bacintar ibada wannan. Sai na Abubakar radiyallahu yana irin wannan shigar. To Annabi alaihi yana son riga a saka ta, amma kuma akan ɗaura wannan kwarjallan. Sannan yana son alhabaratu, shine luru. Luru nan muna da gwado, muna da luru. Gwado shine wanda ake yin safari kuma a yi shi ba shi da girma sosai, amma luru ya fi gwada girma. Sannan akan yi shi da ratsi. To Annabi alaihi yana son irin na ƙasar Yaman wanda aka yi shi da ratsin kore. Annabi alaihi yana son wannan, yakan ɗauke shi iyafa sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana jan hankalin mu akan mu kula da farin tufafi, yana cewa Allah yana son farin tufafi, ku yi ƙoƙari ku dinga sa farin kaya. Sannan aka yi muku mutuwa ku dinga yi wa mutane likafani da fari, saboda idan aka sa mutum a kabari mala'iku ne za su je gurinsa. In aka je masa da fari to an ya je da abin da Allah yake so, su ma mala'ikun suna son wannan, zai zo wa da mamaci da sauƙi. Saboda haka launin fari shi ma na cikin abin da Annabi alaihi ya ja hankalinmu mu dinga wato amfani da shi. Amma shi wanda yake so yake yawan ɗaurawa luru ne irin na ƙasar Yaman. Duk wanda ya isa a ƙasar Yaman wannan irin lurin yake sawa. Fari ne amma yana tare da ratsin kore a jikinsa, kuma koren mai duhu a ciki, haka yake amfani da shi alaihi salatu wassalam. To shi ma sai in bar shi haka, sai in tsallaka in koma abin da Annabi alaihi salam yake so daga cikin wato al'amura na yau da gobe, in su abubuwa na rayuwa. Annabi alaihi salam yana son turare, ko ba taɓa ba shi turare ya ce a'a ba, har ya ja hankalin mace don aka ba kyautar turare ya karɓa, kar ya ce a'a alhamdulillah ba ni ba na buƙata a karɓa. Abu ne da yake sanya rai, yake sanya zuciya. Na haka Annabi alaihi salatu wasallam yana son turare. Dan haka ranar Juma'a ake son kowa mutum ba shafa turare ko yaushe in za shi masallaci to ya dinga shafa turare. Sannan ranar Juma'a ana so a dinga shafa turare, kuma shafa turaren ba a jikin tufa ake so a dinga fesawa ba ko a shafa, ana so sai ya hau kan fatar jikin mutum shi turaren. Kamar ranar Juma'a akan so mutum ya shafa turare a gangan jikinsa. Annabi alaihi yana son wannan, ya bi jikin mutum, jikin mutum ya zama yana yin kanshi din, har a ƙarshe ma ya zama jiki a gurin mutum. To wannan kenan, shi ma Annabi alaihi salatu wassalam yana son turare, Allah hore mana son turare. To sai aswaki. Daga cikin abin da Annabi alaihi salam yake so akwai aswaki. Aswaki Annabi alaihi salam ya ce da mu madaharatul lil fami wa mardatul lirabbi.
Abu ne da ke tsarkake baki, sannan kuma ya jawo yardar Ubangiji ne subhanahu wataala. Da abin da za a samu yardar Allah a ciki, to wannan abin a yi shi. Domin duk mai hankali mai imani, duk fafutukar da yake a rayuwarsa kakaf shine ya muwafaka ya sami yardar Allah. In ya samu wannan, ya gama arzikin da daga shi babu sauran arziki. In ka sami yardar Allah tun daga nan duniya, za ka tsere sa'a, za ka yi abin da wani ba zai iya yin sa ba. Sannan ka sami kariya, ayyukanka da ibadarka duk in ka Ubangiji karɓa zai yi. Sanadin lokacin da ka samu kuskure na ɗan adam, Ubangiji sai kau da kansa. To Annabi alaihi ya ce da mu aswaki yana jawo yardar Allah subhanahu wataala, sannan kuma yana tsarkake baki. Mutum zai zo guri yana magana a dinga toshe hanci ko ana kau da kai ba, inda yana yin aswaki, sannan ya ja masa yardar Allah subhanahu wataala, sannan kuma ibadarsa ta dinga karuwa. Na aka ce aswaki akan yi shi lokacin alola. Annabi alaihi salam ya ce laula an ashuka ala ummati la amartuhum bis suwaki ma kulli wudu. Ba dan kana na ya al'umma ta ba, da na umarce su da yin aswaki a kowace alola. To a alola akan so ai aswaki. Kafin ai alolar mutum zai jika kan aswakin, shi ma in ya tashi rikewa wayannan yan yatsun guda uku da na tsakiya da na muryoyi da mai binsa su ake ɗorawa a kan abin. Sannan kuma ƙaramin ɗan yatsa an kuri da babban ɗan yatsa su ne a ƙasa, sai mutum ya riƙe su haka. Da akwai mai wani abu sai ka nuna yadda ake riƙe asuwaki in za a yi haka. Da wannan da wannan suna ƙasa. Yawa, kawo kawo yawa, da wannan babban ɗan yatsa da wannan da wannan su ukun suna sama, sannan da ɗan ƙuri da wannan suna ƙasa. Haka ake riƙe, sai mutum ya sa, sai ɗauko daga dama sai ya taho hagu. In ya goge na sama, sannan ya goge na ƙasa, sannan ya kuma goge can ciki, sannan ya saka shi a cikin bakinsa can daidai maƙogwaransa, nan kuma ake so ya goga ya goga, wanda zai dinga jin kamar zai yi amai. Saboda kan akwai wani wari da yake fitowa daga bakin mutum ya aswaki ya baya fita, to inda zai dinga goga ashe a can ciki kamar so uku, to wannan abin zai fita. Saboda haka idan mutum wanda zai karanta alkur'ani shi ma ana son ya aswaki, ake son ya goge haƙoran, sannan ya saka dan ya saka wannan aswakin a ciki daidai makogwaransa, wannan in ya goga zai ji kamar amai ya taso masa, sai ya ɗauke, sai ya sake sanye kamar sau uku, shikenan. Daga cikin yadda malaman karatun alkur'ani suka rubuta, irin sa Imamun Nawawi, sai da suka koya yadda ake asuwakin da guraren da ake tabawa. Saboda ka yin asuwaki sunna ce ta Annabi asuba barkate, kowa yanda ya ga dama zai ban. Kana so ka bi yanda Annabi alaihi ka samu lada mai tarin yawa. To wannan shi ne yanda ake. Sannan idan an zo za a kwanta bacci, shi ma akan so a yi asuwaki. Wanda mata masu juna biyu, ko yau da wacce take so ta gwada ta gwada, duk wacce za ta kwanta bacci ne mai juna biyu ce, za ta yi aswaki ta kwanta, yawan amai da take a cikin kashi 100 sai 70 ya ragu. In dai tana yin aswaki za ta kwanta bacci, tana farkawa daga bacci nan ma ta sake aswaki, kashi 70 bisa 100 na amai da take tana da juna biyu sai ya janye. So da kan an farka daga bacci a aswaki, in za a kwanta bacci a aswaki. Saboda kan mutum ya tafiya ya dawo yana shigowa gida ana so ya aswaki, domin Annabi alaihi salatu wassalam haka yake yi. Saboda ka sansa da aswaki alaihi salatu wassalam ta kaina na Aisha radiyallahu anha tana cewa lokacin da Annabi alaihi salam rashin lafiya ta kai ta kawo ranar da zai bar duniya alaihi salam, yana kan cinyarta ka ya sa kansa, sai yaro ya shigo da aswaki a hannunsa. Sai ta ga Annabi alaihi bakin baya magana, yana kallon aswakin. Sai ta ce masa aswaki, sai ya kaɗa kai, kana so ce? Sai ta ce da shi kawo. Sai ta karɓi aswakin hannun yaron, sai ta jiƙa shi, ta sa a baki, ta gaggatsa, ta tattauna, ta mai da shi wanda zai iya za a iya gogawa, sannan ta sawa Annabi alaihi a bakinsa tana gogawa, kuma rai ya halinsa. To kaga ƙarshen abin da Annaba sai fita daga duniya da shi kenan, aswaki.
Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci, annabi suna son sa kuma da shi ya ƙara rayuwa. Kuma an ce duk mutumin da ya shiga gidan annabi alaihi salamu, in dai ya gama abu ya shiga gida, to ko runho ka riƙa ka shiga gidan annabi alaihi salam, zaka tar aswaki ne a hannunsa alaihi salatu wassalam, saboda san da yake masa. Sannan daga cikin abin da annabi alaihi salam yake so akwai riƙe sanda, wato dan kwagiri haka, ba sanda can katuwa ba, yar kwagiri madaidaiciya, yakan riƙe ta alaihi salam in zai fita ko zai shiga wani guri haka. Wato in ya ga wani abu da ake buƙatar wani gyara ko ya noye da ita, ko in ya ga wani abu haka a jikin guri wanda ba shi da kyau, sai ya sa ta karce karce karce, musamman ya ga an yi kaki an tofa a jikin bangon masallaci, yakan yi amfani da ita dai guri guri haka, kuma yakan riƙe ta. Ita ma tana cikin abin da yake so alaihi salatu wassalam. Akwai wata rana da wani sahabi ya je ya masa wata rana da aka ce ga wani can ya fito a Maka, ya tafi filin Arfa, ya tara mutane, yana tattara rundunar matasa, yana so zai taho Madina ya zo ya yaƙi annabi alaihi salam. Sai aka je aka yi wa annabi labari, aka ce alaihi salamu ga wani can Abu Sufyan sunansa, ba wancan na Maka ɗin ba, wani ne daban, ya haɗa mutane, yana haɗa matasa, yana tattara runduna mai ƙarfi, zai taho da ita Madina ya zo ya yaƙe ka. Annabi alaihi yana jin wannan ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya ce maza ai taron gaggawa, ya ce kunji kunji. Sai Ibnu Huzafa sai ce Rasulullahi zan maka maganin sa, ya ce bismillah. Sai ya ɗauki doki ya su kwana doki, ya kwana ya tashi, ya kwana ya tashi, sai da ya zo birnin Makka. Yana shiga wajen Ka'aba ya ce wa ina Abu Sufyan yake wanda zai je yaƙi Madina? Dama muna ake ce ga mun matasa mun zo gudunmuwa. Sai aka ce maza tafi, yana filin Arfa. Yana zuwa Arfa sai ya ce ga na zo na ji abin da kake so za ka yi, shine ni ma na taho na baka gudunmuwa, sannan da wata gudunmuwa da zan baka, ni mawaki ne na iya waƙa, dan zan dinga zuga matasa in ƙarfafa musu gwiwa, wanda duk abin da kake so a yi za a yi wacce za a yi. Sai ce to ai kai irin ka ake so ma, ba ma za ka zauna a nesa ba, a cikin haima ta da nake kwana nan za a saka. Shi kuma dama abin da yake so ki aka sa shi a haima. Cikin dare da ya tashi sai da ya tsinke kan, ya cire kan, ya sako a jaka, ya samu ɗauko dokinsa isu kwano. Aka fahimta aka biyo ina ba a same shi ba. In rana ta sai ya koya, inda rana sai ya tashi. Sai da ya kwana 12 yana tafiya ya isa Madina, fuskarsa ta baki kirin saboda wahala, ba ci ba sha ba sha ruwa, shi tafiya yake. Yana zuwa ya ajiye annabi alaihi salamu kan, sai ce tsaya ina zuwa. Da ya shiga gida sai ɗauko irin wannan sanda sai ce ungo, sai ya bashi. Sai annabi ya shiru, a sai Rasulullahi ka ce zaka wani na kuma ka ban sanda kai shiru. Sai ce ai ta zaka miƙo mun gobe kiyama in shigar da kai aljanna. Ai ko bacci yake da ita, ya ce in na mutu ba a bayan likafani ba, a jikin ciki na za a ɗora ta a sa likafanin a naɗe ni da ita. Haka aka yi masa da ita aka binne ta. To annabi alaihi yana son wato sanda. To amma sai dai na wuce haka. Wato duk abin da yake da shi alayhi salam in dai nasa ne, to yana da wata albarka ta daban. Shi yasa za ga ane masa kirari sahibul qadibi, sahibul buraki, sahibul wane ne, duk abin da yake da shi din yana da wata albarka ta daban a cikin wannan abin da babu wani abu mai albarka irin ta, kuma ba wata albarka in ba a cikin wannan abun ba sai a iya wannan kawai. Kowanne tana da kususiya da albarka ta musamman. Allah ya tarfa mana. To sai launi. Daga cikin launi da annabi alaihi salam yake so shine lasan launin kore. Shi mafi yawan abin da ya fi so na launi a tufa alaihi salatu wasallam yana sa kore, shi ya fi so. Duk da yana iya sa jan kaya da sauransu. Akwai ran da aka ce ya saka wata jubba alaihi salamu ja ce amma mai ratsin baki, da ya saka ta da wandan, wato ya saka ta ta haɗu, amma hannunta mai tsukewa ne. Da ya zo a lola hannunsa ya ƙi fita, sai ya zare hannunsa ya ta ciki, ya zare hannunsa ya alola. Sabai suka ce ran da suka ga annabi alaihi da wannan jubbar da ya saka ja mai ratsin baki, tun da suke ba taɓa ganin kyakkyawan shiga da kyakkyawan abu mai kyan gani Irin yadda suka ga Annabi alaihi salatu wasallam a cikin wannan rigar ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin launi da yake so alaihi salam, yana son launin lalle. Annabi yana son lalle alaihi salatu wassalam. Launin sa na lalle kar ka hada shi da komai, ya fito sosai, haske ne na Ubangiji a cikin lalle. So da haka Annabi alaihi ke son sa, yake jan hankalin mata su dinga yin lalle musamman a hannu. Akwai ranar da Nana Aisha radiyallahu anha ta ce wata mace ta zo yau Annabi alaihi salam baya, amma tana cikin bayan hijabi, sai ake magana sai ta miƙo hannu, sai Annabi alaihi ya kama hannun, sannan sai ya ce wannan hannun nawaye ne? Sai aka ce mace ce. Shi ko ba ya taɓa hannun mace alaihi salam. Sai ce meye dalilin da mace za ta bar hannunta haka? Ai lalle za ta dinga yi, tana miƙo hannunta ana ganin lalle an san mace ce. Amma yanzu shaiɗan ya zo ya hana mata sa lalle. Daman yi wa Allah alkawari tun ran da aka kore shi daga rahama, ya ce da Allah subhanahu wataala sai na zaune gabansa, na zaune bayansa, na zaune damarsa, na zaune hagunsu, duk tafarkin ka mai kyau sai na hana su zuwa, kuma za ka samu miliyansu sun gode maka ba. To idan daga cikin abin da shaidan ya shigo yanzu, sai dai a haɗa shi da kaza, sai a haɗa shi da kaza, an daina yin lallama, sai dai a yi kadangarwa, sai dai a yi wata fulawa, sai dai a yi wani tumatiri, sai a yi wani tattasai da makamantansu dai su ake yi. Wato idan ba a yi sharan masallaci ba, to sai a yi ta gidan giya, ba ma ta kasuwa ba, domin kasuwa gurin da ake abin da Allah yake so. Kuma shaidanu su ta bin mutane, suna ta make su, suna shiga jikinsu, amma sun nace saboda shaidan haka yake so, haka mutane suke so. Saboda haka mutanen yau ko abu aka ce za a yi, aka ce ga maganin shaidan, ba sa ma ya rawa kafa. Akwai wani malami a nan Kano, Allah ji kansa, ya rasu, da azumi yana tafsiri, sai aka zo suratul an'am, aka ja ayoyi, aka ja ayoyi, aka ja ayoyi, sai ce wa'annan ayoyin, sai duk aka tsaya. Da aka tsaya ana sauraro, sai ce maganin iblis ne, sai ji an yi turus, sai ce na faɗi shi, na faɗi abokinsu, na ce maganin abokinsu na, haka kowa ya tirza ca ne kuɗi za a samu da yanzu kwa ɗauko takarda da alƙalami ana rubutawa. To mutanen yau ba sa kin shaidan, ba sa jin tsoron abin da shaidan yake. Shi ko muki ne, duk abin da ya ɗora mutane a kai wanda zai halaka su ne sa tara sa wuta. Ubangiji subhanahu wataala shi sace da mu inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaidan magauci ne, furge shi magauci. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana kiran jama'a su ne dan zama yan wuta, wutar ma ta sa'ira mai tsananin zafi. Saboda haka Annabi alaihi yana son launin lalle a dinga sa shi, ana ƙunshi a hannu, ana ƙunshi a kafa, a kunshe sosai ki fita, domin ibada da sun abin da Annabi alaihi salam yake so, ba abin da mutanen zamani suke so ba. Wannan wato munasaba ta sa wataƙila nan gaba zan ɗan zo muku da wata kissa da lokacin da aka yi a wannan zamani wajen 1970 ne fa. Wani bawan Allah suka je Ingila, suka shiga gidan zoo, sai ya ga wani bika a gidan zoo ɗin. Ya ga bika, an san bika? Biri. Kun san biri akwai kilka, akwai goggo, akwai bika, dangi dangi ne. To dai je sai ya ga bika, sai ga bikan ya ɗauko wani abu kamar koya da wata buladi ya bursuna a fuska, yayi wani buzuzu. Sai wannan ɗayan ya ce da abokin tafiyarsa, nan da shekara kaza zan nemo shekarun da ya magana, nan da shekara kaza don matan duniya zan bai da su irin birin nan, su dinga burge kowace ka ganta kaga buzinge. Sai ka ta zama buzinge, amma ɗauka take wai ta wayewa ta yi. Sai ce duk sai na mai da kowace mace buzinge. A sai ce ya aka haka za ka mai da ta? Sai ce to mu sa kuɗi. Aka aje kuɗi, ya ce nan da shekara kaza zan zo muku da tarihin abin insha Allah, nan da shekara kaza duk matan duniya zan bai da su haka. In lokacin ya zo ba su zama ba, to ka cinye kuɗi na, in kuma suka zama naka kuɗin na cinye. Ai da shekara ta zo dai sun zama haka, shi ya cinye kuɗin. Shi yasa za ga mace ta ɗauko wani abu algashi algashi ta saka a fatar gashin ido, Ta ɗora irin da ake nuna dodanni a cikin fina-finai a tatsuniya, a nuna dodanniya, yanzu su suke dole ganta zai ga dodanniya ce wadana kana so ka tsorata yaro yana kuka, irin wannan ake masa, da ya gani sai ya firgita ne, sai ta zo ta saka wannan gashin kanta. Wani lokacin sai a yi mata tiri ya zama na kyanwa, wani lokacin a mata kiri ya zama na kariya, wani lokacin a mata tiri ya zama na tsohuwa. Haka dai ake ta yanda itsara ɗin nan yanzu haka mata suka zama. Shine masana psychology suke ta da shi hawasil jamal, wato haukan kyau. Sai ga mace a rana wai ta ci kunnen salad ƙwaya biyu, za ta ci wai kar ta yi nauyi, sai ta samu kofin shayi ƙwaya ɗaya ta sha wuni guda awa 24, wai ta zama silanda. Ta zama silanda, wai ba ce kauri ba, tana juya jikinta yadda take so. Sannan wato masu shafe-shafen su ne suka mai da mata haka. Dama ya ce ta hanyar kafofin yaɗa labarai, ta hanyar kamfanonin shafe-shafe cosmetics da shi zan zuga su, da kuma hanyar fashin na tufafi da ake ɗinkawa. A ce yanzu zaki kauri, irin fashin ɗin da ake fitowa da shi ba za ki iya za ki iya sa ya miki kyau ba. Saboda haka ta dinga fama kenan, ƙwarsa ta kama ta, tana tafiya ta dinga yanke jiki tana faɗuwa, saboda hauka ya taɓa ta, tana taɓin hankali, wai ita so take ta burge mutane. Babu wani alherin burgewa a cikin wannan. Daman tsara a mai da ita kamar wannan bika ɗin. To ko matan musulmi da na kafirai kusan duk sun zama haka yanzu. Amma sun wayancan da ba musulmi dan sun zama haka ba komai. Amma mu da muke da Annabi alaihi salam, Qur'ani ya sauka a cikin mu, Annabi alaihi yake mana jagora, yake so ya tserar da mu a duniya, tserar da mu a lahira. A ce mun ajiye koyarwarsa alaihi, mun ɗauki wani abu daban mun tafi a kai, ba mu kyauta ba. Ko ba mu da fuskar da za mu fuskanci Ubangiji gobe alkiyama akan irin wayannan abubuwan da muke ba, kuma hujja da za mu ba wa Allah ya yarda. Sannan dama Annabi alaihi salam ya ce mana duk wanda ya je gaban Allah, kafarsa ba za ta gushe gaban Ubangiji ba sai ya amsa tambaya huɗu. Ɗaya daga ciki sai wa Allah bayanin numfashinsa, ya aka yi karar da shi tun daga ran balagarsa har ranar mutuwa, sai wa Allah bayanin yadda ida rayuwarsa. Sannan na biyu sai an masa tambaya kan gangar jiki, tun daga ƙuruciya har tsufa, ya aka yi tsufa da jikinsa, wani irin amfani da jikinsa. Sannan sai an tambaye shi dukiyarsa, ta ina ya samu. In an sa ta fita ya samu ta daidai, to da sauran rana a kaba, ko ta ina ya kashi. Ita dukiya kai biyu ne da ita, ta inda ta shigo da ta inda ta fita. Shi sa wanda da zai addu'a akan dukiya sai roki Allah ya bashi halalil mauridi da halalil infaq, wato shigowa ta zama halak, fitar ta ma ta zama ta halak. To sana tambaye shi ilimin sa, yayi aiki da shi ko bai yi ba. Ilimin dan bakora ne wanda za a yi shi ba aiki da shi zai sa mutum a wuta, ko ilimi ne wanda za a yi mai albarka dan adam ya aiki da shi? Kowanne ne sai ya ba wa Allah amsar wa'annan hudun kafin ya bar filin alkiyama. To wannan nake ga a nan ya kamata yau sa a aya, wato khairul kalami ma qalla wa dalla wa lam yudil wa yumilla. Mafi alherin magana wadda ta ba da ma'ana, ba ta yi tsawon walle ta gundurar da mutane, sannan ba a rage wani abu da zai zama an bar wani abu gibi ba. Saura kana fatan mai koyi da wannan, mu ɗauki wa'annan abubuwa. To a ƙarshe abin da nake cewa, mai ishiriniya yana wa Annabi alaihi kirari, yana cewa da shi ala kulli fannin faddala Allahu fannahu. A dukkan wani fanni da tsari na rayuwa Allah ya fifita na Annabi alaihi salam. Sannan Qur'ani yana cewa huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah. Allah yana cewa shine ya aiko annabinsa alaihi salatu wassalamu da shari'a da addini na gaskiya, amma akan me ya ce liyuzhirahu ala dini kulli, yana so ya daga addinin da Annabi alaihi salam zo da shi akan addinai gaba ɗaya. Sai ce wa kafa billahi shahida, ya isa shaida, Allah ne in shaida cewa Muhammadur Rasulullah, manzan Muhammadu sallallahu alaihi manzan Allah ne. Masana tafsiri gogaggu suka ce wannan kalmar da Allah ya faɗa tana nufin marshahatun linnabi sallallahu alaihi wasallam an yakuna rasulan. Idan da ana tsaye da takara ta yin annabta, A duniya ga baki ɗaya a ce wani ɗan takara, wani ɗan takara, wani ɗan takara. To Allah da ya ce Muhammadu Rasulullahi yana gaya wa duniya da za a yi takara da duk duniya a fidda mutane, to wajibi ko jahili ko musulmi ko kafiri sai ya zaɓi annabi alaihi sai shi ya fi dacewa. Saboda haka Allah ya dace, shi ya fi kowa sani, ya zaɓi wanda ya dace, ya ba shi annabta da zai ɗaga shi a duniya, nuna duniya. Saboda haka wannan abin da ya ce zai ɗaga addini akan kowane addini, ba ana nufin musulmi za su fi yawan mutane ba, za su fi kowa ƙarfi ba, a'a, duk abin da annabi alaihi salam ya zo da shi, in ka ɗauko shi ka auna shi da ilimi daga kowa a duniya, sai wansa ya fi na sauran alaihi salatu wassalam. Wannan shine kafa billahi, shine da Ubangiji ta yuzhiru ala dini kulli, sai ya fi na kowa. Misali, akwai wata rana chief judge na ƙasar Faransa ya yi shari'a ya gama, har ya yi ritaya, sai koma gida ya zauna, sai ya dinga ɗauko shari'o'in da aka yi a nitse, a hankali a hankali na duba, sai dinga ganin duk kuskure aka yi, an ɗaura wani, an kashe wani, an ci wani tara, an ƙwace dukiyar wani, an ba wani, saboda daidai da shaidu da ake barwa. A nitse sai ya gano, sai dinga bin shari'o'i na duniya, sai ga duk haka suke. Sai ce to wai a ina za a samu shari'a cikakkiya, perfect, wacce da cikakkiya, wadda za a sami yadda za a warware wannan matsalar? Ya ce wani an ɗaure shi ya gama rayuwarsa ya mutu, ta ina za a ba shi diya na kuskuren da aka masa? Wani an kashe shi, ta ina za a ba shi diyar kisan da aka yi masa? Wani an ƙwace wani abu an ba wani, ta ina za a ba shi diyar wani? Ya ce shi yana neman shari'ar da take cikakkiyar da za ta iya maganin wannan gibin da ake samu na kuskure a gurin shari'a. Yana bi yana bi, ranar sai ga maganar Annabi alaihi salam yana cewa Ubangiji, duk wanda na doke shi ko na kashe shi ko na zage shi, na roƙe ka kamar da wannan abin ya zama kusaci gare ka da kuma gafara, ka bashi gidan aljanna. Aka ce abin da Annabi alaihi ya faɗa a nan ba ana nufin an yi mutum wato hukunci na daidai ba, a wajen shaidu duk da suka tabbata, alƙali ya amfani da wannan sai zama kuskure ne, ba shine gaskiyar ba. To shi Annabi alaihi ya roki Allah mai masa diya, ya bashi aljanna, ya bashi kusaci ga Allah. Wannan chief judge din na Faransa sai ce to ba shari'a cikakkiya banda wannan, ita ce take da diya abin da aka mutum na kuskure, kuma diya da ba irin ta a duniya ita ce ta aljanna. To shine zai zahirahu ala dini kulli. Yanzu muka lura yanda Annabi ke shan ruwa, da yanda yake cin abinci alaihi salam, da irin naman da yake so, da matakan da yake ɗauka, da irin launin da yake amfani da shi alaihi salam wanda ya fi so, in ka auna shi da ma'auni na ilimi, ilimi ba ɗan jan ba, ilimi sosai, da ƙwaƙwalwa wacce take ƙwaƙwalwa ta amsa sunanta, da hankalin da ya amsa sunansa, duk wanda ka haɗa ka ɗauko magana Annabi alaihi sai kaga kamar gwal ka ɗauko tare da bakin ƙarfi. Na Annabi alaihi shine gwal, ko wanne ne abin da ba nasa, inda da ilimi ka auna shine zai zama bakin ƙarfe din. Saboda haka Annabi alaihi salamu shine al-insanul kamilu, cikakken mutum, shine al-insanul mustaqim, wanda yake mai kyadodar, shine wanda babu son zuciya tare da shi ko ɗaya, shine wanda babu jahilci tare da shi ko ɗaya, shine wanda Allah ya ɗauke shi kai shi har Sidratul Muntaha, ya nuna masa komai. Ubangiji ya shaide shi cewa ma zagal basir wa ma daga laqad amin ayati rabbil kubra. Duk inda kake neman wayewa da ci gaba da rashin wato komawa baya, to ka samu Annabi alaihi salatu wassalam. Duk inda wani ya samu guri aka ce ruwa ne, amma ga wata 'yar hanya, ga takun wani ya taka tar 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 ya fita waccan gabar, to duk mai hankali na zo nan zai taka dan ya haura. In ko mutum yaki ya shiga wani gurin da ƙarshen ta dilmiya ba za ma iya ɗauko shi ba. Saboda ka duk abin da muga Annabi alaihi salatu wassalam ya yi a rayuwarsa, muddar mun yi koyi da wannan abun, to za mu sami wato alheri gurin Ubangiji subhanahu wataala, kuma za mu kai gaci. Sannan a ƙarshe ina so in ja hankalinmu kan cewa Annabi alaihi salam a wajen abinci, abin da yake so da wanda baya so, da wajen abin sha wanda yake so da wanda baya so, akwai karatu a ciki. Cewa Annabi alaihi salamu mutum ne, Allah ya sa masa ɗabi'a irin ta mutane alaihi salamu, akwai abin da yake sha'awa, akwai abin da baya sha'awa. Lokacin da Khalid ibn al-Walid ya farauto damo, sai ya gasa, sai kawo Annabi alaihi salam, sai Annabi ya ce masa ba na ci.
Sai Khalid ya tsorata ya ɗauka cin damo haram ne, sai ce a'a, ni zuciya ta ce ba ta kwanta da shi ba. Ya nuna mana akwai abin da zuciyarsa ta kwanta da shi alaihi, akwai wanda bata kwanta da shi ba. Ma'anar wannan shine duk wata mace a gidan mijinta, abin da mijinta ya kwanta mijinta a rai, to ta ƙoƙari ta dinga yin sa. Wanda ya ce bai kwanta masa a rai ba, ya ƙoƙari ta daina yin sa. Shi ma abin da iyalinsa ta ce bai kwanta mata a rai bai daina tirsasa ya ce sai ta yi. Wanda ya kwanta mata a rai ya ba ta dama ta dinga yi. Saboda dan adam Allah ya yi shi da wannan, wanda yake da wannan martaba ta ƙarshe daga kansa lissafi ya tsaya, ba abin da za ka sake lissafa wanda ya kai magana Annabi alaihi salam. To shi kansa yana da irin wannan, akwai abin da yake sha'awa na abinci, akwai wanda baya so. To an koya mana darasi ne kar mu zama masu rashin kulawa da haƙoƙin yan uwa. Mutum ya baya son abin da duk tursasa shi. Yanzu ga a rayuwar mutane akwai wanda baya cin dambu, in aka zo ane sai ga baya sai tashi. Akwai wanda baya cin naman kaza, akwai wanda baya cin man shanu, akwai wanda baya cin naman kai, duk gashi nan dai iri iri. Akwai wanda baya shan zuma, kowane irin magani dai da zuma to ba zai iya sha ba. Akwai wanda baya cin gero, wanda idan ka ɗauki kwano ko ƙwarya ka zuba garin gero ka wanke, yawan kutas ko mun ƙanƙantar wanje gero in yi ragu, ka zuba ruwa ka bashi ranar sai dai akwan a kansa ko bai sani ba, dan kamar zai mutu zai. To saboda haka ba a tirsasa mutum. Dan haka masu hankali idan mutum ya je bakunta aka kawo masa abinci, in ya sha ruwa ko ce alhamdulillah, ka a tilasa masa. Wataƙila wansa baya sha'awar wannan, in ya ci wataƙila yana samun matsala. To in ka takura shi ya ji kunya ka ici, sai ka zo karya na sai. To don haka a tsarin wayewa ana amfani da wannan tsarin na Annabi alaihi salam a iya zama da jama'a. Wannan a taƙaice shine abin da zan iya cewa a wannan lecture. Ina fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma assalam.